Kullum mutum akwai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna Maka, Allah shi ya tsare da shi ga komi. Amma an yi lokacin da yake karantar da mutane cikin kogo. Kun gani, in wani ya taho don ya hana shi koko don ya kashe shi da shi da mabiyansa, Allah na iya murje su nan, amma bai yi ba. Sun ka shiga cikin abin har kaɗan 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 har sun ka hito. Kuma suna nan suna karanta, yana nan yana karantarwa mutane, na shiga musulunci har shekara 13 cikin abin nan. Bayan haka nan a zaman Makka ya buwaya, ba ce su tashi su yi ta faɗa ba, sai an ka ce su yi hijira. Sun kai hijira, akwai wannan fara tafiya zuwa Habasha, akwai abin da wasu sun ka tafi wani wuri har lokacin da Annabi ya hijira ta yi Madina, an ka tafi an ka iske shi can. An kai shekara 2 da rabi duk ana ta karantar da mutane. Sannan an ka fara cewa to kayanmu da mun ka baro Makka, Ƙuraishawa sun riƙe, ga ayarinsu ya fito, mu amshe shi matsayin waɗancan kaya namu.
Na'am.
Fitowa don a amshe ba samu ba, an ka koma. Sannan bayan ka nan ka ce to a tsare su, ga sunan tahe sun yi fatauci daga Sham. Wurin abin nan, wurin kama su ba shi ya zan yaƙin Badar ba.
Shine.
Kudi ba kenan. Sannan musulunci na da shekara 15 da rabi.
Na'am.
15, ga 13 can, ga biyu da rabi. Kun gani, Allah na da ikon juyar da mutane ɗaya rana, bai yi ba. Yana da ikon kashe su in sun ƙi ɗaya rana, amma bai yi ba. Amma yasa kuma wato harshen nan da ake karantar da su harshen Larabci ne nasu, ba sai sun koyi nahawu ko sun koyi Larabci da menene ba. Ko bi an ka faɗa sun sani, har su ɗora mamaki ya an ka faɗi wannan magana.
Sun san dokan shi.
To bayan haka nan lokacin da an ka fara yaƙi kuma, kun gani, ba fara yaƙi ana yaƙin kowa, a yaƙi wannan, a yaƙi wannan, a yaƙi wannan ba. An abin nan sai wanda lalura ta taho gare shi cikin abin nan tsari mai kyawu. To bayan haka nan, sannan abin nan bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da komai ya abin nan, kun ga sahabbai sai da ko mutane sun kai ridda gaba ɗaya sai kaɗan, wato Larabawan da musulunta zamanin Annabi. Rayuwa Abubakar duk ƙoƙarin mai da su ɗaya ne cikin musulunci. Sannan rayuwar Umar shine an ka fara zuwa ga Ajamawa waɗanda yake musulunci bai kai gare su ba. To kamin a ce shekara 50 bayan musulunci ya tabbata, an canye duniya duka. Ashe kun ga kenan kamin ka fara yaƙi ko kafin ka fara wani jihadi sai ka karantar da mutane sun san abin da suke yi. Idan ka ɗauki mutane ka ce ku tai ku yi yaƙi aka kashe ku, ba su san abin da suke yi ba, sai a kashe suna kafirai. Eh, sun tafi da niyyar jihadi, amma ba san abin da suke wa jihadi ba, suna jihadi ne don ba bi ka ba kawai.
Akaram kallah, to ai wancan zamanin Annabi yana nan sai an saukan mai da hukunci, yanzu ko an gama.
Eh, an gama kai abin nan lokacin kamar yadda an gama, kamar yadda Annabi ya bar mutane haka kake yanzu.
Misali.
Ka san lokacin da ya bar mutane ya bar su da ilimi cikakke kamar Abubakar. Kai haka kake yanzu?
A lokacin nan sun ce a daina yaƙin malam.
A'a.
Akan kalla ga tambayoyi.
Ai sannan Ni to akaram kallah, misali ban zo ba.
Tambaya ne. Wannan yana tambayan ayan nan ta ƙarshen suratul Isra'i.
Eh.
Wanda ke cewa la tajhar bi salatika wala
Wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila.
Bayanin ta ko shi bai gane abin da ake nufi.
Wato abin nan in ana karatun abin nan, in ana sallah, wato kada ɗaukaka sauti, kada abin da kada kuma a yi asirce. Wabtaghi bayna dhalika sabila, ka yi abin nan ba kuwa za ka yi ba.
A wurin sallah kawai magana take.
Eh, a wurin sallah ko wurin addu'a duka.
Sai wannan shi kuma yana da problem a court, yake roƙon jama'a a taimake shi da addu'a.
To ne.
Yana da shari'a.
To in shari'a gaskiya ce, in ba ta gaskiya ba ce za mu taimake shi, a taimake shi ga ƙarya.
To Allah ya sa ta gaskiya.
To Allah ya sa ta gaskiya ce.
Akramakallahu.
Eh.
Waɗansu wanda suka yi tambaya, tambayan da ya yi, Inda na fahimta da ka koyar da mu na ga juya abun. An ce wanda bai san karatun Kur'ani ba, wannan bai san abin da yake yi ba, haka na ji kullum malam yake faɗa. Amma shi yanzu cewa ya malam ya ce duk wanda bai iya karatun Kur'ani ba kafiri, kuma malam a ya kama idan ka manta.
Haka ya ce.
Shi ma ji yayi.
To ya ka ba mu son husuma, ya haƙuri, na fa san ka. Sabu mujadala. Ka gani ya zo ne yana kawo wannan magana dan malam bai ce komi ba, to ya ɗauka sai je gari ya ce duk wanda bai iya karatun Kur'ani ba malam ce kafiri. Alhali malam yana kwaɗaitar da mu ne mu san cewa wanda bai iya karatun Kur'ani ba bai san abin da yake ba, mu yi ƙoƙari kenan mu je mu koya. Amma shi na nema ya mai da mu kafirai.
Amma shi ma cewa ya ji a cikin ƙasar wani malami ya ce, cewa ya ji cikin ƙasar wani ya faɗi, ba shi ce ba.
To, a jihadi dai na abin nan, jihadi na ƙwarai.
Saurara.
Ko aljihadul awwal shine mutum ya yi ƙoƙari ya san addininsa kamin shi fara wani faɗa.
Ai yanzu aka raba kalla hana mutane ma ake su san addini.
To, ashe abin nan in kada haɗa su san addinin su daidai ne ka faɗa su da duka.
Yanzu wanda aka hana shi san addini shi me ya kamata ya yi? Sai ya kwanta.
Ban gane abin da kake nuhi ba.
Yanzu misali, da zarar mutum ya zo ya nuna cewa Allah kawai za a bi, duk wani wanda mai wani doka ba a bi shi.
To, dokar nan da ba za a bi ta wani ba gaskiya ne, ka san dokar ta Allah din? Ka san ta Allah din?
Shi ne nake ƙoƙarin nema.
Ah, to, ashe bari sai ka sani. Kudiba. Kudiba an yi Mai Tatsi ne ƙasar nan.
A saurara.
Da shi da almajiransa duka wato karatun Ƙur'ani ɗaya suke yi. Ko har ma suna cewa babu inda an ka ce a yi sallah raka'a huɗu. Da wannan ne sun ka fara da faɗa. Waɗannan sun yi faɗan addini. To kullum abin nan, abin da a jihadi da farko kai ka yi ƙoƙari ka shiryar da kanka, sannan ka shiryar da na kusa gare ka, bayan haka nan sannan abin nan.
Mutum ya tara ya ga ana ta'adi ko bai shirye da wani ba sai ya shiru malam, haka za a yi.
Ai ko arna za ka abin nan ba ka iya yaƙin su sai kun kire su zuwa ga addini sun ƙi, sannan kuma kun ce ku kawo jizya sun ƙi, sannan bayan haka na yi faɗa da su.
To ai nan babu na nan haɗe suke da wanda.
To mutane ba su sani ba, ya za ka yi? Sai ka faɗa su da duka tun ba san abin da kake nufi ba.
Kuma an ga ana ɓanna ai dole a ce ga yadda.
Salati ga Annabi. Sidi Baba, bismillah.